Wallahi Malam Ahmadu, matasa in ba su tashi sun yi irin na wannan yaron soja, sun kalli waɗannan azzaluman sun ce musu, "Kai, mun gaji, ba za ku iya ba," to wallahi ba za mu ga daidai ba. Ka ga wai minista guda kamar wannan minista na Abuja, sha sha sha, wai ka je kana magana da yaro wanda yake ya ɗan cikinka ko kila ma jikanka. Ya je akan magana fili, ka san shi kabilan Ikwerre ne, ba su da fili sosai. To Malam Muhammadu, wai kawai ya zo yana magana da yaron, yana gaya ma yaron magana, yaron na mayar mishi. Wallahi yaron nan ya burge ni, ya bani sha'awa. Irin su ne matasan da ya kamata a ce suna jagorancin al'umma. Amma yanzu matasa sun koma ba abin da suke banda su zagi malamai, su zagi wasu 'yan siyasa, su koɗa azzalumai. Ka san ƙarya suke yi. Abin takaici wai ga mutum wai a Zamfara ko a Katsina ko a Sokoto wai yana kare APC. Ka rasa uwan me APC ta amfana ma ɗan Zamfara ko ta ɗan amfana ma ɗan Sokoto ko ɗan Katsina. Saboda Allah, Malam Madu. Ɗazu nake gani wai akwai association na ƙungiyoyin shugabannin ƙananan hukumomi sun tafi London, za su yi taro na sati 2, wai a koya musu sanin makaman aiki. Ka ji wannan abu dan Allah. Suna zuwa nan Kongo, wallahi za a koya musu duk ilimin da suke da za a koya musu a England. Su zo wannan Department of Local Government Studies na Kongo, za a nuna musu yanda ake duk wani makaman aiki da ake so. Amma a ce abin takaici ba na ƙasan bane abin takaici, a abin takaicin wai a Katsina ana kashe mutane ba dare ba rana, a ɗibi miliyoyin kuɗi a kwashi wasu za su je London a koya musu makama aiki. A Zamfara ana kashe mutane, a ɗibi wasu za su tafi wai London a koya musu makama aikin ƙaramar hukuma. A Sakkwato ana kashe mutane, a ɗibi wasu wace za su tafi London a koya musu makama aiki sati 2. In mutum ya duba British Airways yanzu, ticket ɗin da zaka samu mafi arha shi ne zaka iya samun a ce maka a yanzu dai ila za a ce maka miliyan 4.5 ko kusan haka return ɗin. Wannan economy kenan misali. Dan na tabbatar in dai business class ne zai ɗora haka, zai kai 8 ko kusan haka. Banda maganar hotel, banda magana escort ɗin da za a basu, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Yanzu wannan kuɗin da za a basu a kashe miliyan 500 misali, ko biliyan 1 ko kusan haka, don Allah in aka taimaki waɗanda suke sansanin 'yan gudun hijira bai amfani mutane ba? Amma mutane ba za a yi magana ba. In kai magana, kai ne ma za a ji haushinka. Mun kasa gane cewa waɗanda duk kaga sun ci ribar wani abu, Malam Muhammad, a gwamnati, wallahi ba jabana bane irin Bola Tinubu. Tashi da ƙyar, zama da ƙyar, tafiya ta da tangal-tangal. Wallahi ba duk waɗannan shugabannin da sun ci nasara a shugabancinsu, wallahi ba tsofaffi suka aje ba, matasa ne a lokacin. Janar Gowon ya zama shugaban ƙasa ko aure bai yi ba, yana shugaban ƙasa ya aure. Kuma kamun fa ya zama shugaban ƙasa sai da ya zama chief of army staff. Janar Murtala har ya bar duniya, duk shaharar nan nashi, shekarar shi 30 da wani abu, bai kai 40 ba. Janar Abacha ya rasu yana da shekara 54, kuma a 98 da ya rasu ya zama chief of army staff tun 85. Kaga shekara 13 baya. To kaga yana shekara 40 ya zama chief of army staff. Chief of army staff fa gaba ɗaya. Kuma kamun nan ya GOC shekara 2 a Ibadan fa. Babangida har ya ritaya a 1993, shekarar shi ina ganin ko 51 ne ko da wani abu, na manta. Kaga yana da 40 da wani abu, yana da 30 kila ko da tara nake gani, ya zama chief of army staff. Ya shekara 2 ya zama shugaban ƙasa. Bayan ya yi GOC, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma mu yanzu matasa an kashe musu zuciya. A baka kuɗin data ka zo ka yi tafi tsara kana zagin wani. Mutum na muku ƙarya, yana zalunta ku, kana kare shi. Wani alheri ne, sha sha sha, babanka na can ya kwanta da yunwa. Wani alheri ne, uwarka na nan malaria ta dame ta, bata da kuɗin magani. Amma ka zo kana wani alheri ne. Alherin gidan kowa, ina magana alheri anan? Kai, akwai ban takaici wallahi.